A fara? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan littafi kuma da za mu karanta shine Ashmawi. Idan aka biyo mu a hankali, in an shiga littafin za a ga a farkon littafin kowanne da yadda ya fara maganansa. Wancan ya fara akan tauhidi. To tun da dama sai an yi ahalari ake yin Ashmawi, za ka ga shi Ashmawi bai fara akan tauhidi ba saboda ya san shi mai ahalari ya riga ya yi maka muƙaddima. To wannan za ka ji kuma inda ya fara. In kuna bin mu a hankali za ku ga abin da yake cikin ahalarin shine a cikin Ashmawi, kamar yadda nake gaya muku abubuwan duka faɗaɗawa ne a littafin gaba. To shi abin da yake cewa shehun malami, wato shi mai littafin kenan, al'imamu shugaba, al'alimu masani wanda Allah ya bashi sani da yawa, sunan shi Abdulbari, mutumin Ashmawi. Shi Ashmawi garinsu ne, yana da ɗariƙa na Rufa'iya. Allah ji kansa maɗaukakin sarki. Shi kuma ya faɗi dalilin da ya littafin ne, ce sashen abokaina ne suka tambaye ni ko suka roƙe ni in aikata musu, wato in gabatar musu da wani littafi abin gabatarwa yadda za su san fahimtar addini. To kuma sun buƙace ni in masu akan mazaban Imam Maliki, don mazabobi na ayyuma wajen guda huɗu, akwai Maliki, akwai Shafi, akwai Abu Hanifa, akwai Ahmad bin Hanbal. To amma abin da yasa kuke ji ana cewa Maliki, mu nan Afirka addini ya zo mana ta yamma ne. To da ya zo mana ta yamma kuma duk mutanen yamma mazaban Imam Malik, Imamu Darul Hijrati, wato limamin gidan ƙaura, wato Madina, mutumin Madina ne. To shine suka roƙa ya yi masu wannan littafi na fahimtar addini akan mazhaban Imam Malik. Ba wani abu ne mazhaba ba, fahimtar Imam Malik, ba wai yana da wani addini da daban ba. Haka Shafi haka, akwai fahimta ne nasu wanda sai ka kai dogayen littafai, kowanne ka je aji magana ya ce kaza ne ya saba da wannan, kowanne daga cikin su yana daga inda ya fito da shi a hadisi ko Alkur'ani. To wannan littafi zai akan mazhaba, wato fahimtar Imam Malik dan Anas, Allah shi yarda da shi. To da ya roƙa mini sai na ya roƙe ni na amsa masa zuwa wancananka, ina mai kaunan Allah ya bani lada. To su kaga shi a nan ya saba da wancan, tun da bai makawo maganar tsarki ba ma tukunna, sai faro maka da babin abun da yake warware alola. Wato in an yi alola, alola ya samu. To me yake warware alola? Ka sani Allah ya maka muwafaka, ma'ana Allah ya baka dacewa madaukakin sarki. Shi abubba da suke sa alola ya kwance, wato ya warware, to sun kasu kashe biyu: kari da sababban kari. Ba kari wai a karya kara ko menene da sauransu ba. Idan alwala ya warware za a ce hadisi, wato an samu karaya. To akwai hanyoyi ba guda ɗaya ba ne da alwala yake warwarewa. Kar ka ɗauka cewa tusa kaɗai ke warware alwala ko fitsari ko bayan gida. To akwai ahdasun ɗin, akwai asbabul ahdas, wato wannan karin kamar yadda zaka ji a nan gaba ya warware alwala. Akwai wanda shi kuma ba karin ba ne amma sababi ne, wato hanya ne na zuwa karin, shi ma ya warware alwala. A'a, shi yasa ya ce ala qismaini, ala qismaini. Akwai ahdas kari wanda zai gaya maka shi karin, akwai asbab sababi, ma'ana dalili, hanyar da yake sa aje, shi ba karin ba ne amma an shiga layin karin, shi ma ya warware alwala ko da karin bai faru ba. Amma shi karin guda biyar ne. To biyar ɗin nan uku yana fitowa daga kubula, wato daga azzakari, ma'ana ko farji in na mace ne. Ita ce mazi. Kaga namiji yakan fitar da mazi a zakarinsa ne, mace takan fitar a farjinta ne. Haka nan wadi, shi wadi ma'anansa mazi da wadi kusan ma'ana ɗaya ne. Mazi kamar sha'awa ya yi wa mutum yawa na mace, ya yi ta tunani a kai, ta tunani a kai, amma bai sadu da macen ba. To shine in yi fitsari ƙarshe sai ga wani abu kamar mani ya fito. To wannan zai maka bayaninsa, ba irin kamar mani ba ne. Wadi kuma kamar mutum ya daɗe bai aure ba, to ya daɗe bai aure ba, to zai dinga fitar da wani abu, wani ruwan ruwa ka shi ba mani ba. A'a, zai bayanin su.
Da bawali. Wato waɗannan guda uku yana faɗin ta inda suke fitowa ne. Wannan duk suna fitowa ta kan zakari ne.
واثنان من الدبر.
To guda biyu, ba ya ce maka biyar ba ne, ya faɗi maka inda uku ke fitowa. Biyu kuma suna fita ne daga dubura, wato ta wurin bayan gida. Su biyun nan su ne gayaɗi, kamar bayan gida da iska, wato shine tusa. Waɗannan kaji guda biyar kenan. To waɗannan duka idan ɗaya ya samu daga cikinsu ya warware alula. In kai bawali ya warware alula, in kai mazi ya warware alula, wadi ya warware alula, gayaɗi ya warware alula, warihi tusa ya warware alula. Wannan kenan su ne ake ce ma hadas. To menene Amma sabubban karin, wato wanda yake su ba kari ba ne amma dalilinsu ne.
الأحداث؟ والنوم.
To bacci.
هو على أربعة.
To duk mai bacci bai san abin da ake ciki, mai bacci zai iya tusa. To saboda haka in yayi bacci har bacci mai yayi nauyi, to ya warware alwala. Ba tusan ba ne, ba bayan bawalin ba ne, amma sababinsa ne. To amma baccin ya kasu kashi huɗu, ba kowane irin bacci ne ya warware alwala ba.
طويل.
To akwai baccin da ya tsawo
ثقيل.
mai nauyi, ya warware alwala. Za ka yi bacci da tsawo har wani ya shiga ɗakin ya fita baka sani ba, ko wani ya zo ya taɓa ka baka sani ba. Idan na bacci ya kai haka, ya yi nauyi, ya kuma yi tsawon lokaci, to alwala ya ɓaci.
قصير.
Akwai bacci takaitacce wanda zai kama mutum mai nauyi, wani bacci ɗan ƙanƙanin lokaci ya kama ka mai nauyi. To in dai bacci ya kai inda baka san mai shiga ba, baka san mai fita ba, komin ƙanƙantansa ya warware alwala.
أيضا.
Kuma akwai bacci takaitacce sassauƙa, za ka yi bacci zai kama ka ba yawa habibin sassauƙa.
قصير.
Ma'ana habibin, za ka yi wani irin baccin kana jin abin da mutane suke taɗi, suna maganganu kana ji, har ma an tambayi ka wani kana bacci, ce ai ba bacci nake ba, ba na ji kun ce kaza kun ce kaza ba. To wannan shi ake ce ma hafifun din. Gashi dan takaitacce ne kama ka, kamar misali mu ce gyangyaɗi. Gyangyaɗi yakan kama mutum, shi ba bacci ne mai ƙarfi ba, amma dai yakan dan gyangyaɗa haka, a ce wani kana bacci ne, ya ce a ai bana bacci, ai kun ce kaza kun ce kaza. To in bacci bai wuce haka ba, wannan bai warware alwala.
طويل.
To akwai kuma bacci mai tsawo sassauƙa, wato bai yi nauyi ba, kamar kana jin mai shiga kana jin mai fita, yustahabbu minhu.
خفيف.
To wannan an so a yi alola. Ma'ana ka ji an ce an so, ba wajibi ba ne, ma'ana alolan kana nan, amma tun da ka yi bacci mai tsawo din, ko da yake sassauƙa ne, yana da kyau ka sake alola.
ومن الأسباب التي تنقض الوضوء.
To yana daga cikin waɗannan kenan. Akwai kuma waɗansu sababban ba waɗancan ba wanda take warware alola.
زوال العقل.
To mutum yana zaune sai ya haukace, yana da alola, irin haukan nan ya same shi ko na minti 5 ko na minti 10. To wannan haukan nan, don wanda yake hauka ba abin da ba zai iya ba, zai iya ya tusa, zai iya fitar da guntun kashi tunda ya shiga cikin halin hauka. To wannan ya warware alola.
بالجنون.
Da hauka.
والإغماء.
Ko su ma ya samu mutum ya so mai gau, bai falka ba sai can wani lokaci ya alolansa ya warware.
والسكر.
Ko ya sha abin maye, duk abin da ya sha, ko giya ne ko abin da yake kama da giya, wanda ya sa shi ya yi maye, ya warware alola.
وينتقض الوضوء بالردة.
Har yau dai akwai asbab alwala yakan warware da ridda. Ridda shine ake ce ma kufrul musulmi. Me ya ridda? Mutum yana musulmi ya ce shi daga yau ma ya bar musulunci. To dama shari'a za ta ce to ka bar musulunci, eh, to ɗayan biyu, ko dai ka tuba ka dawo musulunci, ko kuma an baka kwana 3 kai shawara. In yi shawara ya ce yana nan akai, to lallai shari'a zai kashe shi haddi. To sai aka ce ka je ka tuba, ya ga talle za a kashe shi, ya ce to ya tuba ya dawo musulunci. To a wannan hali da ya shiga cewa ya bar musuluncin, alola ya warware.
وبالشك في الحدث.
Alola ya warware. Har yau kuma mutum ya yi alola zai je sallah, sai ya fara tunanin anya na yi alola, na san dai na yi bawali, to bawalin nan ya gabaci alola ne ko alola ya gabaci bawalin? To wannan shakkan da kake yi cewa wanne ne ya gabata, ka na yi tusa na kuma yi alola, tusan ya riga alolan ko alolan ya riga tusan, wannan duka gaba ɗaya ya warware alola saboda shakkan nan. Da zarar shakka ya shiga, sai ka je ka sake alola.
وبمس الذكر.
Alola ya warware saboda shafan zakari.
المنتسب.
Mai baɗin likafi, Wanda ya sadu da cikin tafi, shafan zakari yana da nau'i nau'i daban. Wanda ya sadu da cikin tafin kan mutum ya damƙi al'auransa da tafinsa
أو بباطن الأصابع.
ko da yatsunsa ko gefensu ya taɓa zakarinsa da shi, lallai ya damƙe ko ya shafa da hannunsa.
أو بجنبيهما. ولو بأصبع زائد.
To shi ne malam ya ce kar ka ɗauka cewa wai yatsu yatsu guda biyar ne, sai zama yana da abin da ake mace ma cindo ɗin nan, wato yatsa na shida ɗin nan, kaga kan baya cikin yatsu ko, to amma gashi a jikinsa. Ya ce ko da da wannan yatsan ne mai ƙaruwa, idan shi yatsan na ƙaruwan in hassa yana motsi, ya warware alola.